Barkanku da zuwa wannan channel mai suna Limamin Tafiya. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ciwon Rai, kashi na 11. Saboda idan suka kama ni, kashe ni za su yi. Akwai inda inda da karkarwa a muryarsa. Su wane ne za su kashe ka? Ita ma a tsorace ta tambaye shi. Su ne, duk inda na nufa suna biye da ni. To ka zo mu je mu sanar da hukuma. Na faɗa miki sun fi hukuma ƙarfi. Zuciyarta ta buga da ƙarfi har sai da ta yi tsammanin ko ciwon bugun zuciya na heart attack ne ke neman kama ta. Yanzu ta gama tabbatar da cewa 'yan ƙungiyar asiri ne ke barazana ga rayuwar mijinta. To menene haɗin shi da su? To yanzu kana ina? Bai yi magana ba. Hello? Kana ji na? Eh, ina jinki. Na ce kana ina, faɗa min na zo. Ba zan faɗa miki ba. Ba za ka faɗa min ba? Eh, baka yarda da ni ba a matsayina na matarka? Cikin i'ina ta ƙarasa maganar. Shiru ne ya ɗan biyo baya, har yanzu tana iya jin hucin numfashinsa. Sai dai ta lura duk yanayin da Nureni ke ciki na kiɗimewa, abinda ta faɗa ya so ya yi tasiri a zuciyarsa. Ka kwatanta min wajen da kake. Me yasa? Zan zo. Ba sai kin zo ba. Wace irin magana kake yi? Ba sai na zo ba? Ba na so su taɓa min ke. Don Allah ka taimaka ka kwatanta min wajen da kake. Ki ɗauki Naufaliya, ku fice daga gidan. Don sun ɗauki alkawarin hallaka. Daidai lokacin layin ya katse. Hello? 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 Cikin hanzari ta soma kiran layin nasa, amma sai ta ji wayar a kashe. Abin da ya fi wannan ban tsoro da tayar da hankali bai wuce kwankwasa ƙofar gidan da ta ji an soma yi ba, ko dai kunnuwan take zolayarta. Tabbas yanzu ita da ‘yarta suna cikin hatsari. Ƙarin tashin hankali ga Maimunatu, a gidansu za a yi duk wasu tarurruka na bikin. Yau zaune take ita kaɗai a ɗaki. Saura sati ɗaya a ɗaura auren. Ta gama gamsuwa da cewa babu wani mataki da za ta iya ɗauka wanda zai iya dakatar da faruwar al'amarin. Ke ce a mara ƙirjin biki, ke nake so ki ƙara saita min amaryata. Tunawa ta yi da maganar da Nuraini ya faɗa mata shekaran jiya. Ji ta yi tana so ta bar duniya kafin ranar bikin ta zo. Ya rage saura kwanaki 2 a fara shagulgulan biki. Nuraini ya je gidan su Maimunatu da yamma, a inda ya samu mugun labarin cewa ɗazu aka ɗauki Maimunatu ranga-ranga zuwa asibiti sakamakon yanke jiki da ta yi ta faɗi a tsakar gida. Wata mai wanke-wanke ce ta yi masa bayani, don kusan ɗaukacin 'yan gidan gaba ɗaya suna asibiti. Ta yanke jiki ta faɗi, ya nana ta abin a ransa. Ya san cewa Maimunatu ba ta da farfaɗiya, yanke shawarar bin bayan su yayi. Akwai wani agogo na musamman da ya kawo wa Maimunatu, me zai hana ya ajiye mata agogon a ɗakinta? Kai tsaye ya nufi hanyar zuwa ɗakinta. Yana zuwa ƙofar ɗakin ya tsaya, ya miƙa hannu, ya murɗa abin murɗawa tare da tura ƙofar a hankali. Yana shiga cikin ɗakin ya tsaya turus, kamar wanda aka ritsa da bindiga. Abin da ya gani ya so ya ɗaure masa kai. Hotunansa ne barbaje a cikin ɗakin, tun daga kan gado har zuwa ƙasa. Bin hotunan ya dinga yi da kallo ɗaya bayan ɗaya, wasu tun yana yaro, wasu kuma bayan girmansa, wasu tare aka ɗauke su shi da Maimunatu. Da yawa daga cikin hotunan kwata-kwata ya manta da su a rayuwarsa. Ya yi ta'ajibin yadda aka yi da kuma dalilanta na tara waɗannan tsofaffin hotunan. Sun kuya waye ya ɗan soma dudduba hotunan a taƙaice. A bayan wani hotonsa ne ya ga wani rubutu da ya nemi dakatar masa da numfashi. Cikin manyan haruffa aka yi rubutun kamar haka: Forever and Ever. Lokacin da ya je asibiti ya samu ana yi mata ƙarin ruwa. Umma, ya jikin nata? Da sauƙi. Zama ya kan wata kujera da ke kusa da gadon da take kwance a kai. Ba a ɗauki dogon lokaci ba ta buɗe ido, tana juyowa ta haɗa ido da Nuraini. Ƙoƙarin yin murmushi ta yi, sai dai kafin murmushin ya gama kewaye fatar bakinta har ta koma bacci. Kwananta 1.5 a asibiti aka sallame ta, ta samu sauƙi, amma har yanzu ta kasa sauke dakon son Nuraini da ke zuciyarta. Wannan bai hana ta bayar da gagarumar gudunmawa a harkokin da suka shafi bikin ba. Wasu magunguna aka bata ta sha, sannan likita ya gargaɗe ta kan ta daina sa damuwa a ranta. Mahaifiyarta bata yi mamaki ba, sai dai mahaifinta ya yi al'ajabin abin da ke haifar da damuwa ga 'yar tashi har yake tayar mata da hankali. Wataƙila tunanin ci gaba da karatu ne ke damunta, mahaifin nata ya raya a ransa. To amma kuma ai ta fara karatun jami'a. Ana ɗaura auren Nuraini da Falmata. Maimunatu ta ƙudurce a ranta cewa har abada ba za ta yi aure ba, tunda wanda take so ya yi mata nisa. Ban taɓa haɗuwa da mai kirki ba kamar Maimunatu. A daren farko Falmata ta raya a ranta, domin irin hidimar da Maimunatu ta yi mata, hatta irin ƙunshin da ake yi wa amare ita ce ta raka ta.
Sannan ta biya kuɗin, baya ga shawarwari da ta dinga bata kan ta bi mijinta sau da ƙafa, hatta ire-iren abincin da Nuraini ya fi ƙauna sai da ta faɗa mata. Ta jima tana bata labarin irin yadda a da lokacin tana yarinya ƙarama mai tsokanar tsiya, Nuraini ke kare ta, ya shigar mata faɗa, yana yawan ɗana ta akan kekensa, baya ga siya mata biskit da alawa. Shin wanne irin lamari ne ke addabar Maimunatu? Karo na barkate da Nuraini ya tambayi kansa. Sai dai akwai tambayar da tafi wannan muhimmanci. Menene dalilinta na tattara hotunansa? Yana hasashen kamar ya gano amsar tambayar, sai dai baya so ya gaskata abin da yake zargi. Kwanaki 3 da kammala hidindimun bikin Nuraini da Falmata, Maimunatu ta kuma yin irin wannan faduwar. Garzayawa aka yi da ita zuwa asibiti. Duk irin magungunan da zaki sha ba za su yi tasiri a jikinki ba. Matukar akwai wani abu da kika sa a ranki yake damunki. Sa damuwa a rai ba karamar masifa ba ce ga lafiya, in ji likita. A da ba ta yi tsammanin cewa za ta samu waraka ba, sai bayan da ta sa karatun Alƙur'ani da yin addu'o'i a gaba, kamar yadda antinta ta bata shawara. Gamo da ta yi da wani littafi mai suna La Tahzan da aka fassara shi zuwa harshen Turanci Don't Be Sad, ya ƙara taimaka mata matuƙa wajen fatattakar duk wata damuwa daga ɓangarorin rayuwarta daban-daban na marubucin mai suna Alƙarini. Ya yi matuƙar ƙoƙari wajen kawo dabaru da hikimomi na yadda ɗan adam zai yi rayuwa mai daɗi ba tare da ya bari wasu abubuwa sun hana shi taka rawar gaban hantsi ba. Sai da ta kai ta kawo kusan kullum sai ta karanta wasu shafuka na littafin tare da ƙoƙarin aiwatar da shawarwarin da marubucin ya bayar. Karatun ya yi mata amfani matuƙa. Bayan watanni 6 da auren Nureni, ita ma Maimunatu aka ɗaura mata aure da wani matashi mai suna Abdulkarim a wata ma'aikatar ƙere-ƙere yake aiki a can ƙasar Amurka. Ana ɗaura musu aure da wata 2 suka koma can da zama. Matuƙar tsoro da fargaba ba su hana Falmata nufar ɗakin Naufaliya ba, a inda ta iske ta tana ta faman sharar bacci. Ɗago ta ta yi, ta rungume ta jikinta cikin rashin sanin abin yi. Har yanzu ana ci gaba da ƙwanƙwasa ƙofar gidan. Tun ana yi a hankali har aka soma ƙwanƙwasa ƙofar gidan da ƙarfi. Ki ɗauki Naufaliya, ku fice daga gidan, don sun ɗauki alƙawarin hallaka. Da tuna da maganar Nuraini ta ƙarshe kafin layin ya katse. Idan har abin da ya faɗa haka ne, to shin su wane ne suka zo? ‘'Yan mafiya ne? Anya kuwa? To idan ba su ba, wane ne zai zo yake ƙwanƙwasa wa mutane gida cikin talatenin dare? Bugun ƙofar na ƙaruwa yayin da sautin bugun zuciyarta ke ƙara sauri. Shin menene abin yi? Kururuwar neman agaji za ta yi ko kuma shiru za ta yi ta jira mutuwa? Tana da tabbacin cewa idan ihu ta ce za ta yi, ba lalle ne ta kai labari ba. Yanayin da take ciki ba zai bar ta ta iya ƙwalla ihu sosai ba. Kuma shin koda ta yi ihu, tana da tabbacin cewa makota za su kawo mata ɗauki? Idan sun kawo ɗaukin, za su iya kuɓutar da ita? Shin mutum ɗaya ne ya zo? Su biyu ne? Su uku ne? Suna da yawa? Sun kai su nawa? Ɗauke suke da makamai? Cikin gaggawa ta yanke shawarar abin yi. Wayarta ta soma lalubowa a ƙoƙarinta na zaƙulo lambar mutumin da shi kaɗai take sa ran a halin yanzu zai iya tallafa mata. Mataimakin kwamishinan jami'an tsaro na nan Kano, ba a daɗe da dawo da shi garin nan ba daga jihar Katsina. Mutumin kirki ne jajirtacce kan aikinsa. Sau biyu ta je har ofishinsa ta yi hira da shi. Sun yi musayar lambar waya, don haka yana ɗaga wayar kai tsaye ya kira sunanta. Falmata, na'am yallaɓai. Lafiya? Akwai kuwa gagarumar matsala. Wace irin matsala? A gaggauce ta yi masa bayanin halin da take ciki na tashin hankali. Kwatanta masa gidan ta yi kamar yadda ya buƙata. Ya tabbatar mata da cewa nan da 'yan mintuna mutanensa za su bayyana. Idan gidan na da ƙofa ta baya, to ki fice. Babu wata ƙofa idan ba ta shigowa ba. To ki kururuwa don ki ja hankalin maƙota. Ba zan iya yin kururuwa ba, a tsorace nake sosai. Ki kulle ƙofar ɗakin da kike ciki. A tsammanin ta za ta ji an soma ƙoƙarin ɓalla ƙofar gidan, amma sai ta ji shiru, bata ji alamun takun tafiya ba, kamar yadda tun farko bata ji alamun zuwan waɗanda suka yi ƙwanƙwasar ba. Gidan ya yi shiru kamar makabarta. Wayar Nuraini ta sake kira, har yanzu a kashe. Addu'a ta soma yi, addu'ar Allah ya kuɓutar da Nuraini daga hannun miyagu. Bayan kamar minti 10, jami'an tsaro suka bayyana a gidan, duk da cewar ba su ga wani mai ƙwanƙwasa ƙofa ba, amma sun tabbatar mata da cewa wasu daga cikinsu a unguwar za su kwana, kuma daɗin daɗawa ma a ƙofar gidan. Har zuwa lokacin da Falmata ta yi sallama da jami'an tsaro ta kulle ƙofa, gabanta bai daina faɗuwa ba. Har yanzu Naufaliya bata ma san abin da ake yi ba, sai sharar bacci take yi tamkar jika ga ɗaya daga cikin Ashabul Kahfi. Tsawon kwanaki 2 ba a ga Nuraini ba, ta duba ko ina da ina amma babu ɗuriyarsa. Wannan ne ya tilasta wa Falmata yi wa mataimakin kwamishinan 'yan sanda cikakken bayanin halin da mijinta ke ciki tun a kwanakin baya. Ta tabbatar masa da cewa rayuwar mijinta na cikin garari. Wasu da bata san ko su wane ne ba na barazana ga rayuwar Nuraini. Ya ga nauyin bakinta da bata faɗa da wuri ba.
Sannan a lokaci guda ya tabbatar mata da cewa hukuma za ta yi iyakacin bakin ƙoƙarinta. Mahaifiyar Nuraini, wato Goggo, da ƙanwarsa Surayya sun shiga damuwa mara misaltuwa. Abokanansa sun shiga ruɗani. Matarsa Falmata na fama da kaɗaici. ‘Yarsu Naufaliya na dab da shiga maraici. Falmata ta lura kusan duk wajen da ta nufa kamar wata baƙar mota mai duhun gilashi na biye da ita. Akwai lokacin da motar ta yi ƙoƙarin kaɗe ta, amma Allah ya bata sa'a ta kauce cikin zafin nama mara misaltuwa. Ta bi motar da kallo da zummar ta ɗauki lambar, ko da a kyamarar da ke ƙwaƙwalwarta ce, amma ga mamakinta sai ta ga motar babu lamba. A ranar ta sanar da mataimakin kwamishinan jami'an tsaro abin da ya faru. Da kin faɗa tun lokacin da kika kula ana biye da ke. Wasu jami'an tsaro mutum biyu ya wakilta waɗanda za su ke kula da ita, a ƙofar gidanta za su ke kwana. Shin ina Nuraini? Waɗanda ke nemansa shin sun ci nasarar kama shi? Idan har sun kama shi, me suka yi masa? Kulle shi suka yi? Ɗaure shi suka yi? Kashe shi suka yi? Ko kuma binne shi suka yi da ransa? Ko har yanzu ba su kama shi ba? Idan ba su kama shi ba, to yana ina? Ko zuwa ya ɓuya a wani wajen? To ina ya ɓuya? Mai yasa bai dawo gida ba? Mai ya hana shi bugawa iyalansa? Me yasa wayarsa kullum take kashe? Ƙoƙarin amsa waɗannan tambayoyin ne suka haddasa ciwon kai mara jin magani ga Falmata. A kwana na uku da ɓacewar Nuraini ne, da yamma aka kira Falmata da wata sabuwar lamba. Zumbur ta miƙe tsaye daga wajen da take zaune bayan da ta ji muryar Nuraini, duk da cewar ta fahimci alamun damuwa da zunzurutun yanayi mai nuna rashin kwanciyar hankali a muryarsa, amma sai da ta ji wani sanyi na bazata a ranta. Tunda ko ba komai akalla yana raye, kuma ga dukkan alamu waɗanda ke nemansa ba su ci nasarar kama shi ba. Nuraini, kana ina? Shaƙuwa, ina karkarwa gami da zaƙuwa, bayyane ƙarara a muryarta. Falmata, ina jinka, kana ina? Ina nan, a ɓoye, a ina? Ya ɗan yi shiru, sai da ta kuma yin tambayar karo na biyu. A ina ka ɓuya? Ba zan faɗa miki ba. Ba za ka faɗa min ba? Eh, me yasa? Saboda ke ma na gano ki. Ka gano ni? Eh. Me kake nufi ka gano ni? Na gano da ke aka haɗa baki don ganin an kashe ni. Nuraini, ka kuwa san abin da kake cewa? Daidai lokacin ya katse wayar, ƙoƙarin kiran layin ta yi amma sai ta ji wayar a kashe. Ta jima tana kallon wayar kamar tana zargin abin da ta ji, ko dai ƙwaƙwalwarta ce ke neman zautar da ita. Shin duk ƙoƙarin da take yi, amma Nuraini a yanzu zarginta yake yi? Abin bai bayar da ma'ana ba, bai kuma ba ta haushi ba, sai dai ya ƙara mata zafin ciwon kai. Haƙiƙa wani murɗaɗɗen al'amari na faruwa a ƙwaƙwalwar Nuraini. A ranar da daddare aka bugo waya, aka sanar da Falmata cewa an ga motar Nuraini. Ta gilma yana faman sheƙa gudu. Bayan wasu 'yan mintuna aka kuma bugo waya, a inda aka faɗa mata labari mafi muni a tsawon shekaru. Rabon da ta ji labarin tashin hankali irin wannan tun rasuwar mahaifiyarta Kulu. Da ƙyar ya iya buɗe ido, sai dai babu abin da yake gani, kamar yadda dodon kunnensa ya gaza zuƙo masa kowanne irin sauti. Bai san wane ne shi ba, kuma bai san a inda yake ba. Bayan shuɗewar tsirarin sakanni, idanunsa suka soma nuna masa dishi-dishi, wani abu fari-fari, amma bai bayar da ma'ana ba. A cikin kabari yake a binne, tunda ya jima da mutuwa. A can ƙarƙashin kogi yake a nutse, a sama yake yana reto cikin gajimare, a kan wani abu yake kwance. A'a, ba wani abu bane, gado ne, amma gadon juyawa yake ta faman yi. A'a, ba gadon ne ke juyawa ba, kansa ne ke juyawa. Sai bayan mirginawan wasu tsirarin sakanni, ya gane cewa kwance yake kan gado, yayin da fankar da ke makale a sama ke juyawa a hankali. A halin yanzu yana iya ganin komai tangaran. Farfadowa ya yi daga dogon suma ko kuma farkawa ya yi daga nannauyan bacci, bai san amsar ba. Yana sa ran samun taimakon gaggawa daga ƙwaƙwalwarsa, amma ga mamakinsa sai ya ji ƙwaƙwalwar tasa ta zama kamar sabon littafin da ba a taɓa yin rubutu a cikinsa ba. Ya kasa tuna komai. Yunƙurawa ya yi da zummar tashi zaune da garginginin da ya tsinci kansa. Kasawa ya yi, saboda ji ya yi kamar an ɗora masa buhun siminti a ƙirji. Bisa dole ya ci gaba da kasancewa a kwance, kafin ya ƙara yunƙurin tashi a karo na biyu. Wannan karon ya ci nasarar tashi zaune, zura ƙafafunsa ƙasa ya yi, yana mai ƙoƙarin ƙarewa cikin ɗakin kallo. Ɗaki ne mai faɗi amma ba sosai ba, babu wani abin a zo a gani a cikin ɗakin, baya ga gadon da yake kai, sai wani dogon ƙarfe da ke kusa da gadon da robar ƙarin ruwa ke maƙale a jiki. Hakan ne ya tabbatar masa da cewa tabbas wani bashi da lafiya, kuma wani ba wani bane face shi. Shin menene ke damuna? A ina nake? Ya tambayi kansa. Sai dai tambayar da tafi wannan muhimmanci ita ce, shin wane ne ni? Ba ƙaramin ƙoƙari ya yi ba kafin ya iya miƙewa tsaye. Ƙafafunsa ba su da ƙarfin gwiwar ci gaba da ɗaukar nauyin gangar jikinsa, don haka ya koma ya zauna. Shin wane ne ni?
A ƙoƙarin takurawa ƙwaƙwalwarsa ta samo masa amsa ne, kawai ya ji wani abu mai kama da tsinin kibiya ya soki wani ɓangare na cikin ƙoƙon kansa. Hannu biyu ya sa ya dafe kan nasa, amma sai ya ji zugin na ƙara daɗuwa. Ya so ya ƙwalla ƙara, sai dai yana ganin hakan ba wani abu zai haifar masa ba, face darewar kan nasa gida biyu. Nan take ya ji kamar jiri na neman doka shi da ƙasa. Daidai lokacin ne hotuna daban-daban suka soma bayyana a majigin ƙwaƙwalwarsa. Hotunan sun haɗa da na tituna layi-layi, gidaje daban-daban, fuskokin mutane iri-iri, maza da mata, yara da manya. Sai dai hotunan ba su bayar da gudunmawa wajen lalubo amsar tambayarsa ba. Sai dai akwai wata fuska da tafi kowace fitowa tangaran a ƙwaƙwalwarsa. Fuskar mace ce, doguwa, kyakkyawa, ma'abociyar iya tattausan murmushi. Tabbas ya san mai wannan fuskar a wani shuɗaɗɗen lokaci kuma a wata duniyar. To a wacce duniya ce? Ba zai iya tuna a wajen da ya santa ba. Wace ce? Ƙanwarsa ce ko matarsa? Ba zai iya tunawa ba. Amma ko wace ce dai yana da tabbacin cewa akwai wata alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu. Magana take yi masa, akwai wani sanyi a muryarta. Yana son sauraron maganar, yana so ya fahimci abin da take cewa, amma hakan ya gagara saboda nisa da ta soma yi masa. Sannu a hankali fuskar ta soma dusashewa, muryar ta soma raguwa tana yin ƙasa-ƙasa, kamar ana rage sautin rediyo. Baya so ta tafi, duk da bai san wace ce ba. Baya so ta daina magana, duk da cewar takamaimai bai san mai take cewa ba. Ba zai iya rabuwa da ita ba. Ya so ya bi ta a guje don ya hana ta ɓace masa, amma sai ya ji kafafunsa ba za su iya ba. Zuciyarsa ta yi rauni, gaɓoɓinsa sun galabaita, ya kasa tuna sunanta balle ya kira ta ta amsa. A'a, ba manta sunan ya yi ba, wataƙila kwata-kwata bai san sunan ba. Cikin wani duhu ta soma shiga tana ƙoƙarin ɓace masa. Ya so ya bi ta cikin duhun, da ba don duhun a cikin ƙwaƙwalwarsa yake ba. Ya so ya kira sunanta, sai dai yana buƙatar ya fara sanin sunansa kafin ya san sunanta. Raɗa ake yi ko kuma da ƙarfi ake yi masa magana, sai dai baya fahimta, saboda baya ji baya gani. Ji yayi kamar daga can ƙarƙashin ruwa ake yin maganar. Tsirarin sakanni sun samu damar shuɗewa, yayin da yake cikin wannan yanayin da ya kasa gane shin a raye yake ko a mace. Bayan da ya dawo cikin hayyacinsa ne, ya gan shi kwance kan gado, wani farin mutum kakkaura tsaye a gefen gadon, sanye cikin ƙananan tufafi, riga da wando jaket, idanunsa ɓoye bayan wani farin gilashi, ya ƙura masa ido baya ko ƙiftawa. Shekarun mutumin za su iya kasancewa 42. Tsaye kusa da shi wata doguwar mata ce. "Sunana Likita Usman," in ji kakkauran mutumin. "Likita Usman?" in ji na kwancen. "Eh," na tsayin ya gyaɗa kai. "Akwai wani da bashi da lafiya ne?" "Eh, amma ya fara samun sauƙi." "Wane ne?" "Kai ne." "Ni kuma?" "Ƙwarai kuwa." "Bani da lafiya?" "Eh, amma na faɗa maka kana samun sauƙi." "To menene ke damuna?" "Tambayar da nake son yi maka kenan. Kana gani sosai?" "Eh." "Za ka iya faɗa min launin tufafin da ke sanye a jikina?" "Shuɗaye." "Tabbas haka ne. Babu wani ciwo da ke jikinka?" "Eh." "Kanka fa?" "Yana yi min ciwo." "Sosai?" "A'a, kaɗan kaɗan." "Wanne ɓangare a kan naka?" "Tsakiya zuwa baya." "Za ka iya tashi zaune?" "Eh." "To bismillah." Yunƙurawa ya yi tashi zaune, sai a lokacin ne ya ankara da mutuwar jikin da ke damunsa, kamar wanda gini ya ruguzo masa. "Jikinka babu kuzari ko?" "Eh." "Kada ka damu. Allurar da aka yi maka." "Allura aka yi min?" "Eh." "A wanne dalili?" "Don samun lafiyarka." "An yi lafiya ta ƙalau." "Ka tabbata?" "Sosai kuwa." "Na tambaye ka, za ka iya bani amsa?" "Eh." "Za ka iya faɗa min sunanka?" "Sunana?" "Eh." Shiru ya yi kamar mai ƙoƙarin tuno wani abu mai wahala, har sai da gumi ya soma tsatsafo masa a goshi. A sa'i guda jerin gwanon sunaye suka soma bujuro ƙwaƙwalwarsa, ɗaya bayan ɗaya kamar jan carbi. Bala, Mujahid, Ibrahim, Adam, Nasiru, Kabiru, Nura. Daga ciki wanne ne sunana? Daga ciki yake son ya zaɓi ɗaya, sunan da zai dace da shi. Shin wanne ne wanne, kuma wanne ne ba wanne ba? Ƙaruwa ciwon kan nasa ke neman yi, kamar an masa wahayi ya ji wani suna ya faɗo masa. Suna ne na musamman wanda babu shi a cikin jerin waɗancan sunayen. "Ka tuna da sunan naka?" Muryar Likita Usman ta dawo da shi cikin hayyacinsa. "Eh, na tuna." "To menene sunanka?" "Sunana Nuraini." "Ka tabbata haka ne sunanka?" "Ƙwarai kuwa." "Ka gane ko wace ce wannan?" Likita Usman ya nuna wa Nuraini matar da ke tsaye kusa da shi. Sanye take cikin doguwar riga da wando ɗinkin Pakistan. Nuraini ya kalli matar suka haɗa ido. Kasa kawar da kansa gefe yayi, bugun zuciyarsa ya soma ƙaruwa, kamar akwai wani yanayi na musamman a tsakaninsu. Yana da tabbacin ya taɓa ganinta.
A wani waje a can wani shuɗaɗɗen lokaci da ba zai iya tunawa ba. A'a, ba ganinta kawai ya taɓa yi ba, kamar akwai wata alaƙa a tsakaninsu. To wacce irin alaƙa ce? Ba zai iya tunawa ba. A'a, ba wannan ba ce, bai santa ba, bai taɓa ganinta ba ma sai yau. Ban santa ba. Ka tabbata baka santa ba? Cewar likita Usman. Eh, yanzu ni ɗin ce baka sani ba? Karo na farko da matar ta yi magana cikin sassanyar murya. Ajiyar zuciya Nureni ya yi, sannan ya ci gaba da yi wa matar kallo na musamman. Sai dai wannan karon kallo ne mai cike da mamaki da kuma wani abu mai alamta fargaba. Hakika ya taɓa sanin wannan muryar. Murya ce da dodon kunnensa ya saba sauraro. Murya ce da ke da kujera ta dindindin a kotun ƙolin zuciyarsa. Sai dai ya kasa tuna a wajen da takamaimai ya san muryar. Hannu biyu ya sa ya dafe kan nasa. Lallai wannan labari ya ci sunansa na cewa ciwon rai. Da haka nake cewa da ku, mu kasance a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo. Ko mu huta lafiya.